Biyar, shida, bakwai, takwas, tara.
Tun bayan bular wannan bidiyon da waɗannan matasa majiya ƙarfi suka takarkare suna ta jibgar wasu 'yan mata da bulalu a cikin wani kango a garin Bauchi, hankulan mutane da dama ya tashi, musamman ma dai ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama da na masu rajin kwato 'yancin mata. Kuma batun yake ci gaba da ɗaukar hankalin mutane da dama a ciki da wajen Najeriya.
Ba wanda za a masa, dukkansu a jiki aka musu.
Domin sakin bidiyon waɗannan 'yan mata a shafukan sada zumunta na zamani ya yi tasiri wajen ƙara yaɗuwarsa, wanda ya haddasa muhawara da mabambantan ra'ayoyin mutane kan dalili, sila ko laifin da ya jawo matasan suka tasa waɗannan 'yan mata suke yi musu wannan duka na ɗibar albarka a irin wannan yanayin da kuke ganin su a ciki.
Shida, shida, sauran huɗu. Takwas, tara, sauran ɗaya. Tashi.
To bayan yaɗuwar wannan bidiyon ne a hankalin hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi ya kai wajen bayan kiraye-kirayen da ya yawaita, kuma suka shiga cikin lamarin har dai a ƙarshe suka zakulo 'yan matan da aka yi wa dukan gami da askewa kai.
Yayi, yayi, yayi.
Kuma bayan gudanar da bincike ne kakakin rundunar 'yan sandar na jihar Bauchi Ahmad Muhammad Wakili ya tattauna da waɗannan 'yan mata gaba ɗayansu kan yadda wannan lamari ya samo asali da kuma abin da ya haɗa su da matasan har wannan hukuncin dukan da aka gani a cikin bidiyon ya biyo baya.
Ka bari.
Ga dai 'yan matan da bakunansu a cikin hirar da aka yi da su ɗaya bayan ɗaya.
Me sunanki?
Halima Musa.
A ina kike da zama?
Nasar.
Me ya faru February 1st?
Eh.
Ranar Litinin da ta wuce.
Eh, mun je Ƙofar Dumi ne sai wannan abu ya faru.
Me ya faru a Ƙofar Dumi?
Suka dake mu ya suka mana aski.
Su waye suka dake ku?
Da su Lasa da Lasa da Melaya da Bulbul.
Me kuka musu suka dake ku?
Ba abin da muka musu, idan mun je anguwansu shine suka dake mu, suka kama mu suka dake mu.
Ba ku musu wani laifi ba?
Ba abin da muka musu.
Akwai wani hukuncin da suka ce za su yi muku ne?
Mu ba mu musu komai ba dai, sai suka kama mu suka dake mu akan wancan yarinyar.
Akan wace ce suka dake ku?
Aisha.
Me sunanta?
Aisha.
Me ya haɗa ku da Aisha suka dake ku don ita?
Dama muna faɗa da ita. Sai ta kira mu mu je angon, shine da muka je angon shine mu ba mu san da su ta zo ba. Shine suka mana abu.
Waye yake fara da Aisha a cikin ku?
Ni ne.
Kike fara da Aisha?
Eh.
Sai Aisha ta kira ki a waya?
Eh, ta ce mu zo, ita da ɗazu ba ta shirya ba, yanzu ta shirya, ashe ta kira su ne. Shine da ta kira su shine suka mana wannan abu.
Akan cewa idan kuka zo za ku je ku yi mai a wajen da kuke?
Akan ta ce mana ɗazu ba mun je bakin kura mun fara faɗa, ta ce mana he sai wani ya sa ta anabe ta tafi, he ta kira mu a waya ta ce ɗazu ba ta shirya ba, yanzu ta shirya, in muna iyawa mu zo firamaren Kandahar. Shine muka je, ashe da wa'innan kwarawan ta je.
Ke kuma da su waye kuka je?
Ni da yan uwana muka je wa'innan matan nan.
Me dalili da yasa kika ɗauki yan uwanki kuka je?
Akan dama su sun taɓa zage-zagen su, sai aka kira su a waya aka ce musu akan gata nan da ta zo, sai muka ce mata gata nan da ta zo bakin kura.
Kun je wajen da wani makami ne ko wani abu?
Ba mu je da komai ba.
Asali kun je da niyan meye ne kuka je?
Akan dama ita muna zage-zage a waya, ni ba mu ba mu yi niyan zuwa ba, tana ta zage-zage haka dai, na ce kai bari ya yi ta zagi ba, wallahi sai mun je. Shine muka je, shine aka fara faɗan. To shine ta ce mana da muka fara faɗan a bakin kura aka ce mana mu bar, he mutane suka fara taruwa, he muka tafi, he muka bar gurin, ya ta kira mu ta ce mana ga ta nan a gurin Sabon Layi. Muka je Sabon Layi ba ta nan. Shine ta ce mana in muna iyawa mu zo firamaren Kandahar, ita ma ta shirya yanzu. Shine mu kuma muka je, zuwan mu shine muka ganta da wa'innan kwarawan, shine suka mana wannan abu.
Me suka muke?
Aski suka mu.
Buɗe mu gani.
Suka mun duka. Gashi nan.
Me suka yi? Me suka yi amfani da shi suka aske miki kai?
Reza, da reza suka aske.
Suka yi amfani da shi suka aske miki kai?
Eh, har suka jijjimin ciwo.
Waye a cikin su ya aske miki kai? Ko za ki iya tunan su?
Mai laya ne mun aski.
Melaya shi ya miki aski?
Eh.
Kuna da wani rikici ke da Melaya ne?
Ba mu da rikici da shi.
Kawai ya ɗauki aska ya aske miki kai ko da me?
Da reza ya aske mu.
To yanzu 'yan mata masu irin hali irin naki, ke wani irin kira za ki iya musu, saboda a bisa ga halamu wannan abin da ya faru da ke izina ne ma waɗansu wanda suke da irin halinki?
Lokacin da aka buge ki aka aske miki kai, kin je kin kai korafinki wajen 'yan sanda ko kin kai kara wajen iyayenki?
Mun je gida mun faɗa.
Kin ga iyayenki?
Mun zo da mu suka ce mana in muka je muka kai ƙara har gida za su zo su sassari iyayenmu, ko ba su same mu ba za su sari iyayenmu. Shine muka ji tsoro a lokacin ya muka ce mun san halin 'yan Ƙofar Dumi, za su yi abin da ya fi haka. Akan ma wannan Fa'iza ta ce za ta je ta kai ƙara. He mamanta ta ce ku tsaya ku gani dai, ba ku san ko da a ɗauki mataki ba. Shine muka ji daga baya an ce ana zuwa Ƙofar Dumin ma ana zuwa fatura.
Ok. To yanzu ma 'yan mata masu da faɗa, wanda faɗa da bai da gaira ba gaira ba dalili, ke wani irin kira za ki musu?
Zan kira musu kiran da su daina, bayi da amfani.
To shikenan, mun gode. Ke shekarun ki?
Shekaru na 19.
A ina kike da zama?
Ina zama a unguwar mahaukata.
Anguwan waye?
Anguwar mahaukata.
Kina da wani aiki da kike yi?
A'a.
Kin yi karatun boko?
Na yi.
Me addinin ki?
Musulunci.
To za ki iya gaya mana ranar Litinin da ta wuce me ya faru tsakanin ki ke da yar uwarki wanda kika sa aka mata aski?
Gaskiya dama muna faɗa da ita, da ni da ita da wasu ƙawayenta su biyu. Sauran kuma yayinta muna faɗa da su saboda akan ƙawana shine.
Me ya asasa faɗan tsakaninku?
Faɗan da muke yi ita da ita wai akan saurayi.
Wai ne ko kuma da gaske ne?
Akan ita dai akan saurayi ne. Ni kuma ni dai ta zage ni kuma baran haƙura ba akan saurayi. Dan ban neme ta ba, in ta neme ni ne dami.
To don me yasa kuke faɗa akan saurayi?
Wallahi ni ban san dalili ba, sai dai a tambaye ta.
Me sunan shi saurayin da kuke faɗa akan shi?
Wai sunan shi Dusha.
To me yasa kika ɗaga waya kika kira su kika ce idan suna da in sun isa su zo su same ki a wani waje? Suka zo suka same ki kuma a alhali a wani lokacin kin tara samari, kuma bayan kin san ke na mace ne su kuma mata ne, faɗa ai tsakaninku na mata ne, me yasa kika ɗauko samari? Me dalilin ki?
Sun kira ni akan na je bakin kura. Da na je bakin kura muka haɗu da su. To dama ni ban san wani abu ba, sai suka kira ni na je bakin kura. Da suka je sai na gansu da wuƙa, na ga wata a cikinsu da wuƙa, wai ana ce mata Fa'iza a anguwan mahaukata. Sai na ganta da wuƙa a hannunta. Ni kuma lokacin da na je daga ni sai ƙanwana na je. Da na je sai na gansu sun zo kaina su shida. Shine ni kuma nake ce ba da ƙanwansu zan yi faɗa ba saboda ita ba sa'ana ba ne, sai dai in yi da yayinta.
Ba ki faɗa dalilin da yasa kika tara maza ba.
Ni maza ba ni na tara su ba. Da muka gama faɗan ne a bakin kura, da na fito na je zan je ni wani gida. Zan je in ɗauki takalmi don ba zan je gidanmu ba takalmi ba. Shine da na je.
Gidan waye kika je ɗaukan takalmi?
Gidan su Zara. Ban ma shiga gidan ba sai muka haɗu da saurayin ita Halima.
Me sunan shi saurayin?
Sunan shi wai Lasa. Da muka haɗu da shi sai yake cewa ina Halima, sai nake cewa wallahi ban san inda take ba. Muna cikin haka da shi sai ga kiransa a waya, ga su nan a Awala suna jira na in zo mu tafi gobe. Ni kuma sai aka kira ni wani a Awala saboda har ya gansu har ya karɓi wuƙan ɗaya daga cikinsu. Sai yake ce mun ga su nan sun zo da wuƙa a hannayensu, kar ki je. Sai nake ce a'a, ka bari dan je kawai. Sai suka kira ni a lokacin, ni kuma ina Ƙofar Domin, shine na gaya musu inda nake saboda kar su ce ina jin tsoron su. Shine da na gaya musu sai suka ce bari su zo. Sai suka zo da napep ɗinsu. Da suka zo da napep ɗinsu gurin, ni kuma ban san dama suna da tsama da su ba, wai sun ce Ƙofar Dumi ba maza ba, kara ne 'yan daba. Ƙofar Dumi ba 'yan daba. Shine da suka riƙe su suke ce to an yi faɗa-faɗa, ke ma dole ki shiga ciki, tunda saboda faɗa-faɗan da aka yi wanda kuka yi kuna tare da su tun dama, don haka har da ke in ba ke ba ra'ayi ba. Shine suka haɗa mu duka suka yi wa biyu aski, samarukansu suka sa aka musu aski saboda suna gurin.
Su waye su waye ne samarukan nan su wanda suka sa aka musu aski?
Samarukansu dai Lasa ne ɗaya.
Ya yi ma ya sa aka yi wa waye aski?
Wa Halima.
Wace ce Halima?
Ita saurayinta ne Halima, ga ta.
Za ki iya nuna ta?
Eh, ga tan can.
Duk ki nuna mana ita Halima.
Ga ta nan, wannan hoton ma.
Wanne? Taɓa ta magani.
Ga ta nan.
Ita ce mai suna Halima?
Eh.
Ita ne Lasa ya sa aka taɓa ta magani?
Ga ta nan, ita ne budurwar Lasa.
Ok, ita ne Lasa ya sa aka aske mata kai?
Eh, sai aka yi cewa sauran kar a musu aski tun da ba abin da ya haɗa.
Banda ita kuma sai waye aka aske kanta?
Sai wata wai Amira.
Ok, ita kuma waye sa aka aske mata kai?
Ita to ban sani ba, don saurayinta gaskiya bai zo wajen ba.
Ok.
Saurayinta bai gurin.
To shine dalilin faɗin ku dama akan samari kuma?
Eh.
Ba akan wani abu ba?
Ba akan wani abu ba.
To yanzu ke
Su kuma can akan ƙawana muke faɗa da su. Sun faɗa da ƙawana ne, sai su kuma sai suka zo suka dawo kaina.
Me?
Shine kuma duk abin da ya shafe ta ya shafe ni, shine ni ma na shiga faɗa.
Ok, duk abin da ya shafi kawarki ya shafe ki, sai kika shiga mata faɗa.
Saboda a ƙofar gidanmu suka yi faɗa. Su sun zo su biyu. To lokacin ta fi ƙarfin su duka, sai ta biye su.
To anguwanku ba 'yan sanda ne? Ba hukuma ne a anguwanku?
Akwai.
To me yasa da
Yake a CID.
A nan CID?
Eh.
Me sunan shi?
Sunan shi Na Allah.
Why?
Na Allah.
A nan CID nan?
Eh.
Ok, to me yasa ba ku je kun kai kara wajen shi ba duk abin da yake faru?
Lokacin da aka fara abin, dama na fim da suke faɗa, dama ta ce tana jin haushin wancan Amiran bayan ɗin. Da ta ce tana jin haushinta, sai Amira, wai ana ce mata Amira Irau, sai ta ce bar a faɗi wani magana, in aka faɗa Amira za ta zo a yi faɗa da ita. Shine sai yarinyar sai aka ba da namba, sai take ce na ji kina zagi na akan wani wai Abba Small. Su ma faɗan su kenan. Sai ta suka fara na ta fara maganganu, ita ma tana zagi, ita ma wannan tana zagi, ya suke ce tana ina, sai ni kuma na karɓi wayan na ce suna gidanmu. Sai da suka zo sai suka yi faɗa a ƙofar gidanmu, ta sa wancan yarinyar ita a kwata, ita kuma wannan ta gwaggware ta, ta ji mata ciwo.
To yanzu mata masu irin halinki da irin wannan abin ya faru, ba ku je kun kai kara wajen 'yan sanda ba, ba ku je kun kai korafi wajen 'yan sanda authority su ɗauka muku mataki ba, kuka ɗauki doka a hannunku. Mata masu irin hali irin naki, ke wani irin kira za ki iya musu?
To ga shi dai kuma sun ga yadda aka mana, sai su ma su kiyaye.
Isiyaku.
Me sunan ki?
Fa'iza Isiyaku.
Shekarun ki nawa?
20.
A ina kike da zama?
Karofi wajen gidan masu.
Ranar Litinin da ya wuce wani abu ya faru tsakanin ku da 'yan kawayenki na rikici. Me ya faru? Za ki iya gaya mana abin da ya faru?
Ni dai muna tare da Amira, sai muka je anguwan Hawa Nasarawa Jawo. Da muka je yawo take ce mana da Haliman su, sai na ce mata ina ne mu je, sai ta ce mun to, sai muka shiga na fe muka je muka samu su Karima. Sai Karima na cin kura ta same su. Shikenan muna tsaye sai ta sake kiran Haliman a waya, Halima ta ce mata i kin ce zaki zo kuma baki zo ba, har yanzu ga mu a bakin kura. Sai Aisha yadda aka dan daɗe aka dan daɗe suka zo ita da kanwanta. Da suka zo sai suka fara fada da Halima. Da suka fara fada da Halima sai aka raba su. Sai muka je a wala ba mu same ta ba. Ta sake kiranta ta ce tana Sabon Layi. Ba mu je Sabon Layi ba, ta sake kiranta ta ce ga ta a daidai bayan firamaren Kandahar, ta zo ta same ta. Sai muka je, da muka je sai ga Aisha ta fito ita da kanwanta. Tana fitowa sai wasu maza suka fito a bayan ta su biyu. Da suka fito suka zo suka tsaya a bayan mu, sai wasu ma suka sake fitowa, ya suka fito da yawa suka zagaye mu, suka ce mu tsuguna. Sai muka tsuguna, wai dangin din uwar mu ne da mu zo mu yi fada da budurwansa a unguwansu. Sai suka daga mu suka ce mu je ma ba ma anan da su mana hukunci ba. Muka je cikin Kandahar, wani gini an fara gina aka bari da bola a cikin gurin. Da muka je sai suka ɗauko bulalu da adda da wuka da reza, aka zo aka ba ma mai layin reza, ya yi ma Halima da ita da Amira aski. Ita kuma wannan ɗaya yaro mai masu ban san sunan yaron ba, da adda a nansa akan ya ce ya sara Hauwa kaza kaza miye miye ɗinsa. Daga ciki ya masa magana ya ce ai batta, ai hukuncin da suka mana ma ya isa ne. Ya ce mata to ko ba yanzu ba da su haɗu a wani guri. Suka zo muka fito bakin titi muka tsari na fe muka tafi.
Me sunanki?
Hauwa Musa.
Shekarunki?
21.
A wani anguwa kike?
Nasarawa Jiya.
Za ki iya tuna abin da ya faru ran Litinin da ya wuce?
Eh, dan iya tunawa.
Me ya faru ranar?
A ranar ina tsaye a ƙofar gidanmu, ƙawayena guda biyu suka zo da Amira da Faiz da ƙofar gidanmu. Akan dama muna maganar birthday na da su. Sai muna tsaye, sai Karima ta kira Amira a waya akan ga Aishan nan zazzagin da ta yi, kuma ta ce ga ta nan za ta zo bakin kura ko ma meye ne a yi. Sai muka hau mashin ni da su dukanmu, mashin ɗaya ne ma muka hau mu uku. Sai muka je bakin kura. Muka kira su Kariman, Kariman ta fito ta same mu da Amira, Wizi da ƙanwana. Sai suka zo su same mu muna tsaye. Ita ce yarinyar ma bata zo ba. Ce bata zo ba, ce mu Karima ita take ce mu je gidansu, ce a kar mu je gidansu saboda mun je gidansu tashin hankali ta a cewa gida muka biyo ta. Sai muka dawo muka bakin kura, muna dawowa su kuma suka ƙoƙarin shiga na fida su gudu. Sai muka bi su, bin su da mu yi. Sai suka je su suka fara faɗa a bayan firamaren Rariya. Suna cikin faɗa, sai ni na ji ban ma shiga ba, mun kuma dama duk ke faɗan ba. Sai buɗan bakin Halima ta ce, "Dada na bata kai ki faɗa da ke ba, ni dai ni in faɗa da ke, amma dada na ba ta faɗa da ke ba."